Gidan hada-hada inda RM Hausa TV Abuja yake gabatar da shirye. To, mai girma MD, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan shagon da irin nau'in kayayyakin da kuke gabatar da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Nafi'u Muhammad Abubakar, wanda mafi yawancin mutane suka fi sani na da Nafi'u Ustaz. Na'am, shine ina jin takaitaccen sunana insha Allah.
Sunan shago na?
Nan sunan namu, sunan shagon nan dai kusan duk wanda ya zo nan in dai ka ce Baba Isa, to magana ta ƙare. Sananne ne sosai, ko daga ina in dai ka shigo kasuwan nan ka ce Baba Isa mai ganyen shayi, to insha Allah za a kawo ka. Na'am, shine cikakken.
Wannan shago na Baba Isa, za mu so mu ji takaitaccen tarihin shi.
To, takaitaccen tarihin shagon Baba Isa, ni dai kawai na zo tun ina zuwa ana hada-hada, kuma kawai aka zo aka ɗora. To, takaitaccen tarihi gaskiya tsohon mai sai da ganyen shayi ne sosai. Dan ba zan iya ce miki ga takaitaccen lokacin da aka fara sai da ganyen shayi a gurin nan ba.
Nau'in ganyen shayi da kuke da shi, ko kowane irin ganyen shayi ake so kuna da shi?
Gaskiya muna da nau'in ganyen shayi wanda ni karan kaina ban san adadin su ba.
Kaɗan daga ciki, ga wasu ina gani a buhuna, ga wasu sachet, ga abu ne.
Eh to, akwai ga ganyen shayi nan da yawa kaloli, akwai irin su Akbar, Richmond, Bibo, su green tea kala kala, akwai green tea sosai.
Daga ina kuke samar da ganyen shayi?
To ganye
Kuna production ne ko ana shigo da su daga ƙasashen waje ko wasu?
To su misali nau'ikan ganyen shayi, wasu ana shigo da su daga Nijar, wasu daga China, wasu kuma ana samar da su a nan gida misali, kuma kowanne insha Allah ana wannan ɗinsa sosai.
To, kamar wayannan da nake gani a waje da na cikin shago, menene bambanci?
Bambancin wa'innan Bambancin wa'innan shine kawai wa'incan na awo ne wanda mutum zai je ya auna ya amfani da shi.
Wayancan kuma a
Don wasu ma masu yin irin kayayyakinmu na gida sukan sai wa'incan na awon su je su yi packaging ɗinsa ya ba su abin da suke buƙata. Duka dai iri ɗaya ne, kawai bambancin wannan an yi packaging ɗinsa zai sauƙaƙa maka gurin amfani, kamar wanda yake a ofis kin ga ba sai ya nemi wani waye da sauransu ba, in ya nemi ruwan zafin sa ya sa wa'innan na kwalayen, to za su ba shi abin da yake buƙata, wancan kuma zai dafa ne. Wannan shine bambancin shi kawai insha Allah.
Ganyen shayi nan naku, za mu so mu ji wane kalo, wane nau'in, wane irin nau'in Misali akwai na magani ko kuma kawai?
To. Akwai magunguna a ganyen shayi, don zan iya ce miki ma kusan duk wata larura da mutane sukan je asibiti su gabatar da ita ga likita, akwai magungunan ta na tea. Misali kamar kin ga akwai su irin na diabetes, hypertension, gonorrhea da dai sauransu, abubuwa da yawa akwai su, hepatitis, ga irin su cold ɗin nan, typhoid, malaria da sauransu. Sannan kuma akwai teas ga su nan kaloli, akwai minty, strawberry, blackcurrant. Kai kin san dai shayi kin gan shi da yafi kala 200 a nan, ni kaina ban san adadin shi ba.
A taƙaice da kowane irin nau'in ganyen shayi Baba Isa za a samu.
Gaskiya ina jin akwai shi. Da black tea da green tea kusan dai an samu a nan, da slimming. Kin ga kamar yadda kike ɓukekiya ɗin nan, kika baki wani slimming za ki ji kin wannan a sati 2 za ki dawo kamar ni. Now.
Wani irin ci gaba da nasarori wannan shago na Baba Isa ya samu tun kafa shi?
Alhamdulillah, nasarori gaskiya ba za su ƙirgu ba. Nasarori dai a rayuwa ba za su ƙirgu ba. Irin abubuwan da ake samarwa ba za su ƙirgu ba.
Ya yanayin mu'amalar ku da Alhaji
Babana ne.
Yaya mu'amalar ku, yanayin mu'amalar ku?
To, wannan kuma wani abu ne wanda ni kaina ba zan iya faɗa miki ita kai tsaye ba.
Wannan shago na
Tunda kin ga tunda kika fara tambaya ta ba ki ga na yi dariya ba sai da kika tambaye ni ya mu'amala ta da shi.
To, wannan shago na Baba Isa shi ya gina aƙalla mutane nawa?
To, gaskiya mutane da dama. Kamar yadda na faɗa miki a farko, ni ma na zo na tarar da wasu ne, to kuma bayan na an yaye wasu ma da dama haka, to kin ga abu ne wanda ba zan iya ce miki gashi kai tsaye ba.
Ya yanayin mu'amalar ku da kwastomomi?
Alhamdulillah.
A cikin gida, iya cikin gida Najeriya ake mu'amala da kayan shago kuma suna fita sauran ƙasashen waje?
A sosai, ana fitar da shayika waje sosai. Misali kin ga akwai irin su Ghana da Kamaru, Chadi. Gaskiya ko mu karan kanmu nan muna da customers ɗin da directly daga nan ake ɗauka a kai musu shayi can. Dan a yau ɗin nan ma muna magana da wani, insha Allah za a haɗa masa kayansa na Ghana.
Akwai wani shiri kuke na zamanantar da shago don jin daɗin kwastoma, ko akwai nau'in kayayyakin da kuka kawo maybe wasu daga cikin kwastomomin ku ba su sani ba za ka gabatar musu da shi?
Eh to, yanzu dai sabon shayin mu wanda muke da shi ba zai wuce NBI ba. Shine wanda sabo wanda yanzu ake tallansa haka, yana da kyau sosai, wanda yana da kaloli kamar guda huɗu wanda su ne ba zan iya mantawa ba. Akwai pure green tea, akwai green tea ginger and lemon, Akwai strawberry, akwai mixed fruit. Waɗannan su ne shayukanmu da muke ƙoƙarin yanzu ana sanarwa da customers su.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da shagon Baba Isa, ta wace hanya zai same shi?
To kin san yanzu abubuwa sun zamanantu. Kawai in dai kana da number wayan mutum, insha Allah za ka iya samun sa a ko wane lokaci ne insha Allah.
Kamar yadda na san an shigo kasuwar Sabon Gari, aka ce shagon Baba Isa, insha Allahu za a kawo.
Insha Allah za a samu. Ok, to kamar kin ga misali, lambobin da za a iya samu mu kai tsaye su ne wanda in dai ka kira insha Allah za ka samu, su ne 081 69 64 7770, sai kuma 070 84 16 2039. Insha Allah in dai ka kira waɗannan lambobin za ka samu Baba Isa ko da wani lokaci insha Allah.
Fatan alkhairi da ma abokan kasuwanci.
To ina yawan customers ɗinmu fatan alkhairi mai tarin yawa mara ƙididduguwa, musamman ma irin waɗanda sunana suka sani ba su sani a fuska ba, suna da yawa gaskiya sosai. To ina musu fatan alkhairi kuma Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Shine fatan alkhairin da nake da shi sosai. Na gode.